بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan farfajiya mai albarka, Markaz Nurul Huda da ke nan garin Arlit, jihar Agadez, Jamhuriyar Nijar, inda muke gabatar da karatuttuka da nasihohi da muka saurara daga malamai, kuma ba mu gushe ba muna daɗaɗa kunnuwanmu da zukatanmu da jinsu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da abin da muka ji da abin da muke ji da abin da ma za mu ji a nan gaba. Yau 17 ga watan Almuharram, shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina. Ina gaishe ku mahalarta wannan taro mai albarka, shugabanni da malamai da 'yan uwa da abokan arziki da almajirai da 'yan jarida da 'yan agaji, maza da mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan addini namu na Musulunci shine gatarmu, saboda shine yasa Allah ya halicce mu. Inda ba don addini ba, da ba mu da amfani. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ba a banza Allah yasa ya halicci ɗan adam ya kawo shi duniya ba, ya halicce shi ne da manufa. Wannan manufa ita ce ɗan adam ya zo ya bauta wa Allah. Ba a banza Allah ya halicci sammai ya ƙawata su, ya halicci ƙasa ya fitar da tsirrai, ya tare ta da duwatsu, ya shimfiɗa ta, ya daidaita ta, kar ta riƙa tangal-tangal da mutane ba. Ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma la'iba batila. Dhalika dhannu alladhina kafaru fawailun lil ladhina kafaru minan nar. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqq walakinna aktharahum la ya'lamun. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa inna sa'ata la'atiya fasfahi as-safha al-jamil. Allah maɗaukakin sarki ya yi halitta ne da manufa. Saboda mu cimma wannan manufa ya sa muke rayuwa. Allah ya halicci waɗansu al'ummomin a baya, kuma zai ci gaba da halittar waɗansu. Ba a kanmu aka fara ba, kuma ba a kanmu za a ƙare ba. Qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Sai gashi mu ma Allah ya kawo mu yanzu muna taka ƙasa bayan waɗansu sun taka ta, yanzu sun koma ƙarƙashi tana taka su. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun. Bayan mun gama za mu tafi. Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun. Bayan mun mutu za mu tashi. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Allah maɗaukakin sarki ya halicce mu ne kuma ya halicci duniya gaba ɗayanta da wani dalili.
Wannan babban dalilin, mu Allah ya halicce mu ne ɗan Adam saboda manufofi guda uku. Dalili na farko shine saboda mu san wane ne Allah. Idan Allah bai halicce mu ba, ba za mu san shi ba. Kuma idan Allah bai halicce mu ba, ba za mu gane ƙarfin ikonsa da isarsa da ƙasaitarsa da gawurtarsa. Duk wannan ba za mu sani ba sai idan mun rayu. Da mu da abin da muke cikinta na duniya, da abin da muke ƙarƙashinsa na sama, da abin da muke kansa na ƙasa, da abin da muke gefe da gefe da shi na duwatsu da bishiyoyi da ruwa da sauran halittu, duk waɗannan Allah ya halicce su ne saboda ya nuna mana ƙarfin isarsa da kuma yawan saninsa. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mithlahun yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Allah ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana bakwai. Da ya halicci sammai ɗin sai ya halicce su su bakwai a cikin kwana shida. Sannan ya halicci sammai ɗin guda bakwai, ya halicci ƙasa su ma guda bakwai. Allah ya ce ya yi haka ne ba a banza ba, ba a wofi ba, ba a rashin dalili ba. Karka ɗauka sama tunda aka halicce ta kana ganin ta haka, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut. Farji'il basara hal tara min futur. Thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Ka ɗauka a banza aka yi haka, tunda ka zo baka ga canji ba, har ka mutu ba canji. Waɗanda suke bayanka a tarihi ba su taɓa ce sun ga canji a sama ba. Ba taɓa ganin ranar da ƙasa ta rubta da mutane ta ƙare daga baya aka sake wata ba. Tun wannan ƙasar da Allah ya ba a taɓa sake mata kwaskwarima aka canza ba. Aikin Allah baya canzawa, aikin Allah baya tawaya. Yadda Allah ya yi shi haka yake, yau khalaqa samawati wal ard, haka yake har yanzu. Babu wani abin da ɗan adam zai yi yayi ta zama, yayi ta zama, yayi ta wanzuwa a yanda aka yi shi sai ya canza. Amma sama tana nan yadda Allah ya halicce ta, bata canza ba har yau. Duk wannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi haka ne domin ya nuna mana ya isa. To kuma tabbas Allah ɗin ya isa. Shine lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Idan baka gane wannan ba, to babu amfaninka a duniya. Wanda ya yi har yanzu baka gane shi ya yi ba, wanda ke yi har yau baka gane shi ke yi ba, to me kake yi? Sannan idan baka san Allah ya san komi na abin da kake yi a yau, kamar yadda ya san abin da aka yi a baya, ya san abin da za a yi a gaba, idan baka san wannan ba, to kai ma baka san kanka ba. Ka fara tambayar kanka tukun, kai ɗin ma wane ne? Kai ma baka san kanka ba, ballantana ka san manufar halittarka. Wannan duniya ɗin Allah ya yi ta ne da wannan manufar, domin mu san Allah ya isa, kuma mu san Allah ya sani. Manufa ta biyu ita ce saboda Allah ya gwada mu, ya jarrabe mu. Wannan duniyar Allah ya watsa mu ne mu ta jarabawa. Allah ya gwada mu ya ga wane ne na kirki, wane ne na banza, wane ne na gari, wane ne taɓaɓɓe, wane ne shiryayye, wane ne mai rabo, wane ne matsiyaci. Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana arshuhu 'ala al-ma' li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah halicci sammai da ƙasa a cikin kwana shida saboda Allah ya gwada ku ne ya gane wane ne ya fi yin aiki mai kyau. Wannan shine manufar halittar sama da ƙasa, kuma shine manufar halittar rayuwarmu. Wasu su rayu, wasu su mutu.
Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Shi halicci sammai, shi halicci mutuwa da rayuwa saboda ya jarrabe ku ya gane wane ne ya fi aiki na gari. Allah shine mabuwayi kuma shine mai gafara. Waɗannan manufofi idan ka haɗa su, su ne suke bayar da wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu. Allah ya halicci sammai da ƙasa saboda ɗan adam ya san wane ne Allah kuma ya san Allah ya isa, don haka sai ya bauta masa. Allah ya halicci sama da ƙasa saboda ya jarrabi ɗan adam ya gane wane ne nagari sai ya bauta masa ya zama nagarin. Haka dukkan waɗannan suna komawa ne kan manufar halittar ɗan adam, saboda idan aka gama gaba ɗaya kuma to a ƙarshe akwai sakamako. Akwai ranar da Allah zai tara mutane duka sai ya yi sakayya tsakanin mutane, wannan ya yi daidai, wannan bai yi daidai ba. Sakamakon waɗanda suka yi daidai da sakamakon waɗanda suka yi ba daidai ba duka ya bayyana. Wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq wa litujza kullu nafsin bima kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ya halicci sammai da ƙasa. Wa khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq, da gaskiya. Kuma Allah ya yi haka ne domin saboda a ranar kiyama Allah ya yi sakayya wa kowa da gwargwadon abin da ya aikata. Jama'a mu kiyayi Allah. Jama'a mu san Allah. Mu san yadda Allah ya cancanta, ya isa, ya gawurta, ya ƙasaita, babu kamarsa, babu daidai da shi, babu tamkar da shi. Huwallahu ahad, shi kaɗai ne. Allahu samad shine isasshen da baya buƙata a wurin kowa, kowa kuma yana buƙata a wurinsa. Lam yalid wa lam yulad, shi bai bar kowa haifaffe ba, sannan shi ma ba samar da shi aka yi ta hanyar haihuwa ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma babu wani da ya zama tamka da za a daidaita shi da shi. Shi kaɗansa ne ɗaya-ɗaya, shine alfard as-samad alladhi tahtaju ilayhi al-khala'iq wala yahtaju ila shay wala ila ahad. Kowa yana nema a wurinsa, shi kuma baya nema a wurin kowa. Ya halicci sama, ya halicci ƙasa, sannan ya daidaita akan al'arshi. Daidaitonsa akan al'arshi irin daidaiton ƙasaita da mulki, irin wanda ya dace da shi, ba irin wanda hankali ko ƙwaƙwalwa ke iya aunawa ba. Ya daidaita akan al'arshi don ganin damansa. Li hajati al'arshi ilaihi la li hajatihi ila al'arsh, li'annahu la yahtaju ila shay wa la yahtaju ila ahad. Wannan shine Ubangijinmu. Inna rabbakum Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hafithan wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amri ala lahu al-khalqu wal-amr tabarakallahu rabbul alamin. Shine ubangijin da ya halicci sammai da ƙasa a cikin kwana shida, sannan ya ɗaukaka akan al'arshinsa. Yughshi lailan nahar, yana lulluɓe dare da yini, yana lulluɓe yini da dare. Ya tulubuhu hasithan, yana binsa da gaggawa, ba a samun shamaki tsakanin dare da yini. Ana gama yini sai a shiga dare, baka ganin wani fasil tsakaninsu. Iyaka dare sai rana, babu na uku. Shine ya tulubuhu hasithan, wannan yana bin wannan da gaggawa. Washamsa wal qamar, shi ya halicci rana, shi ya halicci wata. Wan nujuma, shi ya halicci taurari, kuma ya sanya su musakhkharatin, dukansu ya hore su bi amrihi, da umarninsa. Kullum rana za ta fito ƙarƙashin horewarsa ta faɗi. A irin lokacin da ya ce rana za ta fito, a nan za ta fito. Ba a taɓa samun ranar da lokacin fitowar rana ya yi kuma rana ta yi jinkiri ba ta fito ba, ko wata lokacin zuwanta ya yi ba ta bayyana ba.
Har sai da aka ankarar da shi. A'a, shine wanda la ta'khudhuhu sinatun wala nawm wa ma kana rabbuka nasiya, baya mantuwa, la yadhillu rabbi wala yansa, baya gafala, baya rafkanuwa, baya bacci ballantana gengedi. Kuma kulla yawmin huwa fi sha'an, yana cikin kula da sama da ƙasa, kullum yana cikin sha'ani ne na kula da mulkinsa, ba wanda yake kula masa da komi. Wannan ubangijin namu shine abun bauta, wannan ubangijin namu shine mai addini na gaskiya. Duk wani addini idan ba zuwa ga wannan ubangijin yake kaiwa ba, to wannan addinin ba na gaskiya ba ne. Inna ad-dina inda Allahil Islam. Kuma babu wani addini da zai zama ba na Allah ba face bata ne. Zalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir. Ubangijinmu madaukakin sarki ya shar'anta mana addini, shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Ku tsayar da wannan addini, kar ku rarrabu a cikin sa. Wannan shine wasiyar Allah gare mu tun daga zamanin Annabi Musa da Annabi Isa da annabawan da suka gabace su cikin ulul azm, Annabi Nuh da Annabi Ibrahim. Haka kuma Allah ya cika akan cikamakin annabawa, jagoran manzanni, farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, an aqimuddin, ku tsayar da addini. Ya ku yan uwa na birnin Arlit, jihar Agadez gaba ɗaya, jamhuriyar Nijar gaba ɗaya, sauran ƙasashenmu na nan Afirka gaba ɗaya, sauran nahiyoyi na duniya baki ɗaya, dukkanmu bayi ne a gaban Allah. Mu ƙasƙantar da kanmu gaban Ubangiji, mu bauta masa, mu risina a gabansa cikin ƙasƙantar da kai da jin cewa mu ba kowa ba ne kuma ba mu isa ba, ba mu iya yi wa kanmu ba, kuma ba za mu iya yi wa kanmu ba. Kominmu a wurin Allah muke nema. La nastaghni anhu tarfata ayn, ba za mu taɓa iya wadatuwa ga barin abin da Ubangiji ke bamu ba ko da lokaci mafi ƙaranci. Don haka mu ci gaba da risinawa gaban Ubangiji, mu bayi ne. Karka yarda wani abu na nan duniya ya ja ka. Kuɗi da mutane ke samu, ɗaukaka da mutane ke hawa, mataki da mutane ke rabauta da shi, ilimi da mutane ke iya samun baiwarsa, farin jini da mutane ke iya samu a cikin mutane, karka yarda ya sa ka manta cewa kai ƙasƙantaccen bawa ne a gaban Ubangiji, kuma kai ba kowa ba ne. Ubangiji shine komi, Ubangiji shine kowa gare ka, baka da wani in ba shi ba. Idan ka yarda aka raba ka da shi, an raba ka da komi. Ka riƙe Ubangiji, ka bauta masa hatta ya atiyakal yaqin, har zuwa ranar da mutuwa za ta same ka. Kar ka yarda shaiɗan ya ruɗar da kai da wani abu na duniya. Fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Alladhina kafaru lahum adhabun shadid walladhina amanu wa amilus salihat lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Idan ka aikata mai kyau, akwai kyakkyawan sakamako yana jiranka. Idan ka aikata mummuna, akwai mummuna tana jiranka. Wanda ya yi mai kyau don kansa ya yi, ba za a ɗauki kyakkyawansa a ba wani ba, ko da ɗansa ne, ko da matarsa ce, ko da ubansa ko uwarsa. Man amila salihan fali nafsi, wanda ya yi mummuna don kansa ya yi, a cikin taskar aikinsa zai samu. Ba za a ɗauko mummunan wani a ƙara masa ba, ba kuma za a ɗauki mummunansa a rage a ba wani ba. Wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah baya zalunci. Duk wanda ya aikata mai kyau nasa ne, duk wanda ya aikata mummuna akan kansa ne. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha.
Kowa ya tsaya ya yi aiki, ya duba menene gwargwadon abin da ya a baya. Idan ya yi mai kyau ne ya ƙara, idan mummuna ya yi ya gyara, idan tsaka-tsaki yake ya ƙara ɗaukaka kansa ya je gaba, ya rinka ji cewa wannan rayuwar duk yadda ta daɗe akwai ranar da mutum zai kwanta ba zai sake tashi ba. Kullu ibn adama walau talat salamatuhu yawman ala alatin hadba a mahmulu. Ko da ka yi tsawon kwana, akwai ranar da za ka zama a kan makara aka ɗauke ka. A yau ne ake yin aiki kafin a kwanta cikin makara, ba a ranar da za a kwanta a makarar ko kuma bayan an kwanta ba. Yau ne ranar yin aikinka. Kar ka bari yau ta wuce baka zama nagari ba. Kar ka bari akwai wani datti na matsala tsakaninka da Ubangiji na wani laifi baka tuba ba. Tun kafin a tashi a nan kana ji an ce Allah ya cancanci ka girmama shi, ka kaɗaita shi, ka bauta masa, kai kuma ka saba a nan, ka saba a can. Tun daga yanzu ka nemi sulhuntawa da Allah. Ɗaukaka zuciyarka, ka ɗaukaka tunaninka, ka ɗaga sautinka zuwa ga Ubangijinka kaɗai, kana ce Allah ka gafarta mun, Allah na tuba, Allah ka yafe mun. Kana mai alkawarin ba za ka sake komawa mummuna ba. Idan aka tashi a nan sai ka tashi a matsayin tsarkakakke, sai ka ci gaba a haka har zuwa ranar da Allah zai ga da gaske ya yarda da kai, kai ma ka yarda da shi. Allah ya sa a ce da kai ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Matasa, ku ne adan gari, ku ne ƙarfin gari, ku ne alfaharin gari. Allah yana son ku idan kuka so shi, Allah zai ƙi ku idan kuka ƙi shi. Idan kuka yi aiki na gari da har kuka ji kuna sha'awar addinin Allah, kuna son Allah, to Allah zai ji yana son ku kuma yana son haɗuwa da ku. Ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'a, wa man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'a. Duk wanda yayi hanyar Allah yana sha'awar tafarkin Allah kuma yana son Allah, Allah zai ji yana son sa kuma zai ji yana son haɗuwa da shi. Wanda kuma ya ji baya son Allah baya yin sa, to Allah ma baya son sa kuma baya yin sa. Ku zama jakadu na ƙwarai waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai alfahari da ku. Allah yana son ku, ku matasa waɗanda za ku tsaya akan tafarki na addini. Irin yadda kuka zo kuka cika a wurin wa'azi a nan, ya zama dukkan wurin alheri ana samun ku a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi, ya ce Allah yana jin mamakin mutumin da yake matashi ne amma kuma bai karkace ba. Wannan shekaru naku shine shekarun karkata, shine shekarun bata, shine shekarun amfani da ƙarfi don a yi ɓarna, shine shekarun amfani da ƙwaƙwalwa domin a yi damfara, shine shekarun amfani da damarka don a sha ƙwayoyi da kayan maye, shine amfanin shekaru, shine shekarun da ake amfani da isarka da ƙasaitarka da rashin tsoronka saboda a yi fashi da makami, a kashe, a ƙwace, a ja fitina. Duk waɗannan abubuwa idan ka iya wa ranka a matsayinka na matashi, sai ka zama nagari, sai ka zama cikin waɗanda za ka hana ranka abin da ran ke so, sai ka yi abin da Allah yake so ba wanda kai kake so wa kanka ba, to Allah zai baka abin da kake so a lokacin da kake so. Idan ka yi abin da kake so a yau, to Allah zai maka abin da baka so a ranar da baka so. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa amma man khafa maqama rabbihi, duk wanda ya ji tsoron ranar da zai tsaya a gaban Ubangiji tun a yau, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa ta yi abin da take so, fa innal jannata hiyal ma'wa, matattara da makoma tasa ita ce aljanna. Allah ka samu zama ‘ya'yanta, ma'abotanta, mazaunanta. Aljanna mai sauƙi take, sai dai ga wanda baya so. Kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Ya ce duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya kiya baya so. Wa man ya aba ya Rasulallah?
Aka ce da shi, wane ne kuma zai ƙi aljanna? Man ata'ani, duk wanda ya bi ni, dakhala aljanna, wannan dan aljanna ne, zai shige ta. Wa man asani, duk wanda ya saba mun, faqad aba, wannan baya son aljanna ne. Hanyar da zaka nuna kana son aljanna shine ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kafa. Wannan zamani zamani ne na shubuhohi, zamani ne na fitintinu, musamman fitintinu akan addini, musamman ku matasa. Kowa yana farautar ku, yana jawo ku. Ku ne kuka fi yawa a cikin social media, ku kuka fi yawa a population na ƙasashe, ku kuka fi yawa a kan titi, ku kuka fi yawa a kasuwa, ku kuka fi yawa a gida, ku kuka fi yawa a ko'ina, mazanku da matanku. Don haka kowa yana so ya kwashe ku. Shedan da jama'arsa suna nema su ja ku. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. To Allah kuma yana kiran ku, yana so ya ja ku shi ma ga nasa. Wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Ku amsa kiran Allah, kar ku amsa kiran shedan. Istajibu lillah walir rasul idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Allah yana iya shiga tsakaninka da zuciyarka. Ka so ka yi kaza, ka bi na shaidan ɗin, amma idan Allah ya ga dama, wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Kana so ka yi bata saboda ka yi kaza, sai Allah ya hana. Baka ci nasara ka samu ba, kuma ka mutu. Allah ya kama ka akan hanyar zuwa barna, kuma mummunar makoma za ka je. Amma idan ka kama hanya ta shiriya, to Allah yana shiryar da wanda ya kama hanyar shiriya ko da bai samu damar isa ba. Allah ya ce yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, shine yake shiryarwa ya dora ka akan tafarki madaidaici. Wa ala Allahi qasdus sabil, tafarki mai kyau yana kan Allah ne ya dora ka. In Allah ya dora ka, ba wanda zai iya batar da kai. Man yahdillahu fala mudilla la, wanda Allah ya shirye da shi ba wanda ya isa ya batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya la. Wannan zamani na fitintunu, fitintunu a social media, fitintunu a masallatai, fitintunu a matattara da majalisai, fitintunu a kowane ɓangare na rayuwa, fitintunu akan addini da imani, fitintunu na bidi'o'i, fitintunu na shirka. Kar ku shiga cikin wannan. Ku riƙe Allah shi kaɗai, zai iya muku komi kamar yadda ya muku a baya. Duk wanda zai ruɗe ka da cewa akwai wani da zai iya baka wani abu na taimako don ya ɗaukaka ka a nan duniya, ko ya kare ka daga wata fitina, ko kuma ya baka wani ceto a ranar lahira, da ina yake kafin ka kai yanzu? Allah ya sa shi kaɗansa ya riƙe ka, ka kai shekara 18, 20, 30. Yanzu wani ya zo yana gaya maka, yanzu Allah da ya maka daga lokacin da baka san kai ne wane ne ba sai ka kai yau, sai yanzu Allah ya ƙarasa da kai sai ya gagara, sai an kira wani. Babu wani a duniya da ya isa maka komi. Duk wanda ka ji yana gaya maka cewa ka riƙe wane zai taimake ka ya maka, da waye taimake ka kafin ka zo ka haɗu da mai gaya maka? Shi wanda yake gaya maka wancan wane shi ya kawo shi inda ya zo har yana gaya maka. Innal amra kullahu lillah, kowane al'amari yana hannun Allah ne. Lahul khalq, shi ya halitta, wal amr, kuma shine mai gudanar da al'amura, ba mai taya shi. Kar ka riƙe kowa sai Allah. Haka in ka zo bauta, ka bauta wa Allah da gaske. In ka zo roƙo da tsammani, ka yi tsammani a wurin Allah shi kaɗai. Idan sta'anta fasta'in billah, kar ka nemi taimakon kowa sai Allah. Idan ka shiga fitina, ka roƙi Allah. Idan kana tsoron wani abu, ka nemi tsari a wurin Allah. Qul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahr, wa ke iya tserar da ku idan ana cikin duhun kan tudu da duhun cikin ruwa? Babu kowa sai Allah. Don haka ku riƙe Allah shi kaɗai. Manzan Allah sallama ya kira kowa kuma kowa ya amsa, baka bukatan wani ya kama hannunka ya kai ka. Alaƙarka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine malaman da za su gaya maka aya, su gaya maka hadisi, su kuma su haɗa ka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yi aiki da abin da ya ce. Wannan shine addini na gaskiya. Zalika dinul qayyim walakinna aktharahum la ya'lamun. Ku riƙe Allah, ku riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine haƙiƙanin ma'anar la ilaha illallah, haƙiƙanin ma'anar Muhammadur Rasulullah. Mata, ku ji tsoron Allah, ku riƙe Allah, ku.
Ku riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ku dogara ga Allah akan duk halin da kuka shiga ciki. Kar saboda dalilin wani abu na duniya akan mijinki ko akan 'ya'yanki ko akan ke kanki, ki je wajen bokaye batattu masu batarwa, ki je ki sai da imaninki domin ki sai duniya. Menene a cikin duniyar idan ma har za a samu? Ballantana da yawa daga cikin su batar da ku suke yi, wallahi ba sa da komi. Duk mutumin da kika je wurinsa sai kin bashi kuɗi. Yanzu wanda yake neman kuɗinki shine wanda zai iya sa ki samu wani abu ke kuma? Inda a ce bokayen nan da gaske ne, da sai zo suna raba muku kyauta, ba sai sun ɓuya a wani wuri ku je ku same su a ɓoye, su je su yi ta tsafe-tsafe da su da shaidanu, suna sujada wa shaidanu, ku kun bauta musu, su kuma sun bauta wa shaidanu, ku kun ɓata, su ma sun ɓata. Kar ku yarda da bokaye, batattu ne masu ɓatarwa. Ku riƙe Allah shi kaɗai, duk abin da kuke nema yana wurin Allah ne. Idan kuka ga Allah ya baku wani abu ta hanyar waɗannan mutanen, to wallahi ba saboda su ne Allah ya baku ba, Allah ya baku ne saboda ya jarrabe ku. Kamar yadda Allah ya bawa Fir'auna mulki, yayi shekara da shekaru yana cin gajiyarsa, yana ƙasaita, ana ta addu'a a kansa. Allah ya ce ku yi haƙuri ku jira tukun. To haka ne su ma bokaye, za ki iya zuwa wurinsa ki je ki tambayi wani abu ko ki bada kuɗi a miki wani abu kuma ki ga yayi aiki. To in kika ga ka kin zama namar wuta. Wanda take dama dama ita ce wanda za ta je a yi abun sai ya bata, bata samu nasara ba sai ta dawo ta ce ashe ma ba sa ci. Amma duk wanda kika ga Allah ya masa ya je wajen bata kuma an bashi, to wannan akwai alaman cewa dama an gina gangan jikinki ne saboda wuta. Walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha. Kina da zuciya amma bata yi amfani ki tunani da ita ba. Ki yi amfani da zuciyarki, ki yi amfani da ganinki da jinki da kafafunki da hannayenki, saboda ya zama kin bi tafarkin Allah. Ki gudu, ki gudu, ki tsira a wannan duniya kuma ki samu tsira a lahira. Allah Ubangiji ya inganta imaninmu, ya gafarta zunubanmu, ya mana albarka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutanenmu suna zuwa can suna ɗauko zinariya. To menene halaccin wannan sana'a da suke yi?
Wannan bai halatta ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu malu mri'in muslimin illa bi tibin min nafsihi. Baya halatta ka yi amfani da dukiyar wani musulmi sai da izininsa. Sana Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam litakulu fariqan min amwalin nasi bil ithm wa antum ta'lamun. Kar ku ci dukiyar mutane ta hanyar sabo ba tare da yadda su ba. Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Kar ku ci dukiyar junanku ta hanyar barna da bata, sai dai idan akwai yarjejeniya tsakaninku ta kasuwanci. Idan babu yarjejeniya, ai babu arriba. At-taradi kuma ɗaya daga cikin sharuɗa ne na ingancin kasuwanci. Ko da kasuwanci ne, ballantana abin da zaka je ka ɗiba haka kawai. Daga cikin abin da muka faɗa jiya na batun haƙar ma'adinai, yana cikin babin da muka faɗa na cewa ya halatta ga mutum ne idan an samu ya mallaka. Mallaka kuma ita ce kai ka saya wurin ko kuma mai shi ya baka izini. Idan baka samu ɗaya daga cikin waɗannan ba, ai ba naka bane. Kuma duk abin da ba naka ba haramun ne ka taɓa. Ana mallakar abu kuwa ta hanyoyi kamar haka ne. Na farko alkasbu, shine kai ka nema ta hanyar ka saya ko kai ihya'ul mawat a wuraren da yake irin wato ma'adinai ɗin ba zinariya da azurfa ba ne. Ok, na zinariya da azurfa da makamantansu ne. Su ne wanda a wurin malamai jumhur, Hanafiya da Shafi'iyya da Hanabila ake iya mallaka ta hanyar ihya'ul mawat. Shine ka je ƙasar da babu komi, babu kowa, ba na gwamnati ba ne, ba kuma an shinge ba ne da aka hana kowa ya shiga. Kama a nan jamhuriyar Nijar akwai waɗansu wurare a Najeriya da irin wannan, kawai ka je ka share sai ka je ka samu. Wannan ya halatta a cikin daji ne ka je ka haƙa. Idan akwai irin wannan izinin ya halatta ka je ka yi ta yi.
Amma masabar Malikiya ita bata yadda ba sai da izini, ko yaya ne sai ka je ka nemi izini, sai hukuma ta baka. A masabar Malikiya ko ma wani iri ne. Waɗannan jumhur su ne suka ce ya halatta idan ka yi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahya ardan fahiya lahu, man ahya ardan maitatan fahiya lahu. Duk wanda ya rayar da ƙasa matacciya ya mai da ita inda za a amfana da ita, ta zama tasa. To Malik, to sauran sai suka ce amma banda man fetur, irin waɗannan sukan dole sai na daula. Ba yadda za a yi mutum ya je ya haɗa sai ya ce shi kuma mallakarsa ne. Amma abin da za ka haƙo ka ɗan ɗauko na dutse mai daraja ko zinari ko azurfa, wannan za ka yi amfana da shi idan akwai izini. Amma idan dai babu izini, to wannan bai halatta, musamman kuma idan hukuma ce. Mu Ahlus Sunna wal Jama'a, ɗaya daga cikin abin da muka aka karantar da mu shine faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Don haka biyayya ma shugabanni da hukumomi da gwamnatoci akan irin wannan galibi yana komawa ne ga masalihul muslimin. Don haka mutum baya zuwa ya saba kuma ya ce ai tun da ƙasar Allah ce, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. A'a, in ka ce don haka ne, sai ka ɗauki motar wani kawai ka kunna a nan kawai ka tafi da ita, tunda ai shi ma min rizqi ya shi ma arzikin Allah ne. Kawai ka je ka samu wani ya sa abinci ya je wanke hannu, kawai ka zo ka cinye. Kaga wannan duk ka san bai halatta ba ne. To haka ne wancan ma da aka aje, in dai na wani ne ko wani yana da iko a kai, bai baka izini ba, bai halatta ka taba ba. Abinda aka yarda babu izini ka taba shine abubuwan da alintifa'u bi milkil ghair fi ma yasmahu lahu sahibuhu urfan. Idan a urfi shi bai ce ya baka ba, amma ka tabbatar kuma bai hana ka ba. Yawwa, kamar yanzu abokinka ko wanda kuke harka da shi, sai ka zo ka samu abinci a gidansa ka ɗiba ka ci, wannan ba sai ka nemi izini ba, abokinka ne. Ai a urfi an sani cewa gidanku abincin babanka da ya kawo na gidanku ai ba naka ba ne, amma in ka zo cin abincin gidanku sai ka roƙi babanka. Wannan shine urfan an sani, shine abin da aka ɗauka ƙarƙashin laisa alal a'ma haraj wala alal marid haraj wala alal a'raj haraj wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum aw buyuti abaikum, gidan babanka, aw buyuti ummahatikum, gidan mahaifiyarka, aw buyuti ikhwanikum, gidan dan uwanka, aw buyuti akhawatikum, gidan yar uwarka, aw buyuti a'mamikum, gidan baffanka, aw buyuti ammatikum, gidan goggonka, aw buyuti akhwalikum, gidan kawunka, aw buyuti khalatikum, gidan innarka, aw ma malaktum mafatihahu, gidan wanda kuke harka da shi sai baka ki kile, ke baka kile ko ka je ka iya budewa ka yi amfani da abin da kake so. Kaga ba wai sai ya ce maka in ka shiga kana iya cin abinci ba, in dai kana da ki aka baka, to ai ya nuna cewa zaka iya in ka shiga ka kunna fanka, in ka shiga ka kwanta a gado, tunda aka baka ba sai ya ce maka da gado da banɗaki da kicin da waye duk kana iya, ya riga ya baka. Shine ma malaktum mafa au sadiqikum, ko gidan abokinka. To shine aka ce duk wanda a urfi ka san zai iya yarda ka taɓa kayan shi ko da baka tambaya ba, to wannan ya halatta ka yi amfani da kayansa. Idan abokinka haka kuke, sai ka zo ka ga ya aje babur, sai ka ɗauka ka yi amfani da shi, ka je ka siyo abu, ta yadda in ya gani aka ce wane ne ya ɗauka ba zai damu ba, kana iya ɗauka, shi ma yana iya ɗaukan naka. Idan abokinka alaƙar ku ta kai ka sa hannu a aljihunsa ka ɗauko kuɗi ka saya abu, ba zai hana ba, ya halatta. Shine au sadiqikum. To akan wannan ne malamai suka ce idan akwai ma'adinai na wani ko na hukuma, sai suka yarda da cewa kana iya ɗiba ba a hana ba, an ga kuna ɗiba ba a ce muku komi ba, to ba sai kun zo kun ce muna so mu ɗiba ba, saboda an ga kuna yi ba a hana ku ba. Amma idan dama gwamnati ta sa doka ta ce banda nan ko gaba ɗaya hanyar ma'adinai sai ka zo an baka lasin, to wannan dole ka yi. Ina fata an gane bambancin. Kar wani ya amfani da karatuna na jiya ya ce zai je ya kwashi kayan wasu ko na wata ƙasa ya ce ni ne na faɗa, ba ruwana. An gama?
Da saura yanzu insha Allah. Tambaya ta gaba, Allah ya ƙara malam lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, menene halaccin sana'ar wifi? Wifi kamar wani manhaja ce da ake sabkowa sai a saida mu mutum ya samu data Yana iya amfani ya janyo abubuwa masu amfani da mara amfani.
Ya halatta, wanda ya jawo mara amfani shi ya so. Ku lura, a ƙa'ida ta musulunci duk wata harka ta neman kuɗi ta sana'a asalinsa shine ya halatta. Sai abin da shari'a ce ta ce bai halatta ba, sai da kayan haram bai halatta ba. Amma shi asalin ka sai da wifi saboda wani ya rinka jan data yana amfani da shi, idan ka ce bai halatta ba, to ai gidan waya ma su Airtel da waya su ma duk bai halatta ba, su ma ai su me yasa suke yi? Don haka wani shi kuma ya saya ya rinka ba waɗansu yana detailing, wannan ba laifi ba ne. Idan wani zai ja don ya kalli wani abu na haram, shi zai sa ya zama haram. Su ma Airtel bai halatta ba, saboda ai waɗanda suke kallon halal suke kallon haram ta hanyar Airtel su ma suna da yawa. Wane da wane da wane za su yi haram idan sun ci kasuwa ta, baya sa kasuwar ta zama haram. Su ne suka zama haram, su da suka aikata haram, amma ni na yi don a yi halal ne. Idan mutum ya zo ya kawo maka rigar mata matsatsiya, ko wata ta kawo maka riga matsatsiya ta ce ka ɗinka mata a matsayinka na tela, sai ka ɗinka mata. Ina ruwanka? Kai ka ce mata ta je ta fita da shi ne? Ai ta san da wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Kai ka ɗinka mata ne don ta zauna a gida, saboda an halatta a sa irin wannan ayi ado wa miji. Idan ba a kawo tela ya ɗinka ba, ta ina za a yi ado wa miji? Don haka kai ka sayar don a yi ado wa miji ne. Wanda yake sai da underwears wa mata, sai suka zo suka saya, suka je suka yi amfani da shi a gida na halal, fa bi hawa ni'imat. In wata ta je ta sa ta fita da shi don haram, kai ka ce mata ta yi haram? Ka taimake ta akan ta yi? Kai ka taimake ta ne akan ta yi halal, sai ta yi haram. Idan ka buɗe kasuwa ko ka buɗe plaza, shaguna irin wannan, sai wani ya zo a cikin shagonsa sai yana cinikin riba ko yana sai da kayan haram, haram nan bai koma gare ka ba sai idan ka taimake shi akan yin haram din. Kai baka taimake shi mubasharatan ba, ka gina ne, shi kuma ya zo ya kama sai ya je haram. In haka ne to ai duka mu ba wanda zai taɓa bacci, saboda ba za ka ɗauki mutum a babur kuma ka tambaye shi da kace in kai ka nan gidan haram za ka yi ko halal, sai ka tambaye shi? Ba ruwanka. In ka ɗauki mutum a taksi ko ka ɗauki mutum a mota daga nan ya yi tafiya zuwa Agadas, zai je aikata haram ne, kowa sai ka tambaye shi me za su je yi kafin ka ɗauke su? Ba ruwanka da wannan. Idan ka ce duk abin da mutum zai yi sai ya tabbatar halal zalla za a yi, to ba abin da za a yi a wannan duniya. Yanzu wannan masallacin da aka gina, an gina ne don a samu lada ko? Sai wani ya shiga sai ya yi bidi'a, sai bidi'ar sai ta dawo kan wanda ya gina masallacin, ko sai a ce bai halatta kai masallaci ba saboda wasu za su yi bidi'a? A'a, wanda ka san zai yi bidi'a sai ce ka gina mun masallaci, sai ka ce ba zan gina maka ba. Wanda ka san zai yi gidan giya sai ba za ka bashi haya ba. Wanda ka san zai yi zina sai ba za ka bashi ɗaki a hotel ba. Amma ka gina hotel ka bari wani ya zo ɗauka ya zo da mace, ba damuwarka ba ne, dole sai ka ce mishi wannan wace ce. In ya ce mata ce, ka ce ka rantse da Allah, ba ruwanka da wannan. Jama'a kuna fahimta? Ba ruwanka. Wanda zai aikata halal yayi halal, wanda zai yi haram yayi haram, ohon shi shi ya jiyo. Amma wanda kasan zai yi haram ba za ka bashi ba, wanda kasan zai yi halal ka bashi, wanda baka sani ba kai shiru abinka. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba.
Masha Allah, Allah ya saka da alheri. Tambaya ta gaba, malam, a dai wannan haƙuri kaɗan. Kamar akwai wata sallah da mata suke yi ta hanyar kamar hanyar talabijin, lokacin da ake sallah kamar Saudiya, za a samu mata wanda suke bin wani Imam a harami. Shin wannan sallah ta inganta?
A idan dai wannan za ta inganta, ai duk sai mu cire limaman mu ko mu ci gaba da bin Annabi sallallahu alaihi wasallam sallah, saboda yanzu ma yana sallah a cikin kabarin sa ai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya hum fi quburihim yusallun. Yanzu duk sai mu yi niyya kawai sai mu bi manzon Allah sallah, sai a cire ka a limanci inda za a bi liman daga Makka. Wannan shiriri ta ce. Ɗaya daga cikin ƙa'idojin salatul jama'a da sharuɗan ingancinta shine mutum ya haɗu da ita aljama'a ɗin. Yanzu idan ga gidanki a nan, wannan tsallaken titin nan, nan kuma ga masallaci, sai kika bi masallaci daga cikin gidanki, ai baki yi sallah ba, ballantana Makka. Sai kin fito kin zo masallaci. Amma idan aka yi sahu ranar Juma'a, sai sahun ya yi tsayi ko ana sallar tahajjud sai ya kai har bakin titi, sai kika fito Daidai ƙofar gidanki sai ga sahu ya zo wurin, sai kika mannu da sahun, ba don saboda gidanki ba, sai don wannan sahun sallar ta yi. Ina fata an fahimta. Amma idan haka kawai yanzu kaga ana sallah a nan, sai ka ji ga sallar Juma'a ana yi, sai ka tsaya daga can tsallaken titi, sai ka shimfiɗa shimfiɗin ka kai sallah, ai baka da sallah. La salata limun faridin khalfa saf, sai ka zo ka haɗu da shi. Amma idan sahu ya je har wurin, sai ka je sai kai sallah a wurin, shikenan sallar ka ta yi. To ballantana Makka, wannan kawai wasa suke yi. Gaskiya malam lokaci yayi. Gaskiya lokaci yayi malam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض عنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jazakumullahu khairan.